Ƙiyama, ƙiyama, wannan kalma ce ta Larabci da Hausawa kuma suna kiran wannan kalma ranar tashin ƙiyama, ma'ana ranar tsayuwa. To wannan kalma ta ƙiyama, yaya za ka faɗe shi da Turanci? Yana da sunaye guda biyu kamar haka. Za ka iya kiran shi Judgment Day ko kuma Day of Resurrection kamar haka. Judgment na farko kenan, ko kuma Day of Resurrection. Mun fahimta? Kalma ta ƙiyama wanda ake ce mishi ranar tashin ƙiyama, da Turanci ana kiran shi Judgment Day ko kuma Day of Resurrection. Wannan kenan. To yaya za ka iya sa wannan kalma ta Judgment Day a cikin Turanci ko kuma Day of Resurrection? Za ka iya cewa mutane da dama sun yi yaƙini akan cewa ranar tashin alkiyama akwai hisabi a tsakanin mutane akan kowa da kowa. To ta yaya za ka juya wannan magana zuwa Turanci? Sai ka ce many people believe that, bara mu rubuta, many people believe that everyone will be judged on Judgment Day. Menene wannan sentence yake faɗa? Many people, mutane da dama, believe that, sun yi yaƙini, everyone, kowaye, will be judged, za a mai hisabi, on Judgment Day, a ranar yin hisabi. Za a mai hisabi a ranar da ake yin hisabi. Many people, mutane da dama, believe that, sun yi yaƙini, everyone, kowaye, will be judged, za a mai hisabi, on Judgment Day, a ranar da ake yin hisabi. Yadda za ka iya amfani da wannan kalma kenan na Judgment Day. To yaya za ka yi amfani da wannan kalma ta resurrection? Za ka iya cewa Day of Resurrection shine ranar da ake tayar da mutum. Za ka iya cewa a Musulunci kowa ya yi yaƙini akan cewa za a tashi duk wani mamaci wannan rana na resurrection, ran tashin alkiyama. Sai ka ce in Islam, the day of resurrection is when all people will be brought back to life. Ko kuma za ka yi ƙarawa on Judgment Day. In Islam, a cikin Musulunci, the day of resurrection, ranar da ake tayar da mutane, is when, shine a yayin da, all people, duk mutane, will be brought back, za a tayar da su, a busa musu rai a cikin gangunan jikinsu wanda suka mutu nan, back to life, a sa musu rayuwa a ciki, on Judgment Day, a ranar da za a yi hisabi. Yadda za ka yi amfani da wannan kalmomi kenan guda biyu, Judgment Day da kuma Day of Resurrection da Turanci. Wannan shine zuwa mu koyi Turanci gaba ɗaya. Kuma idan ba ku manta ba, na ce mana duk Juma'a za mu dinga kawo waɗansu kalmomi na Larabci.
ko kuma kalmomi na Musulunci, mu fassara su da Turanci, kuma mu yi amfani da wannan kalma domin gurin gina sentence, shine jumla. Idan ka amfana ko kuma ka ji daɗi ko kuma ka ilimantu da wannan bidiyo, ka hit mana like, ka sharing wannan bidiyon, sa'annan kuma ka following wannan page ɗin ko kuma wannan channel ɗin sabida samun content na ilmantarwa irin wannan. Sai mun gan ku a wani bidiyo. Bye bye. Barka da Juma'a.